Saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rahotanni daga zirin Gaza na cewa sojojin Isra'ila sun janye daga babban asibitin Al-Shifa. Babbar jam'iyyar hamayya a Turkiyya ta samu gagarumar nasarar lashe dukkan kujerun shugabancin birane, ciki har da birnin Istanbul. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta ƙara wa'adin yi wa layukan waya rijista a ƙasar. To ko menene mahimmancin yi wa layukan rijista?
So amfanin yi masa rajista shine dukkan bayananka za a karɓa, kamfanin waya zai karɓi dukkan bayananka, sannan da adireshinka da sauran abubuwan da suke da alaka da kai kai tsaye.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Shugaban ƙasar Turkiyya ya bayyana gagarumar rashin nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaɓukan shugabannin birane a matsayin wani sauyi da ya kawo. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya amince da shan kayan da jam'iyyarsa ta, inda ya kuma yi alkawalin ba zai aikata wani abu da zai ci karo da muradin 'yan ƙasar ba. Babbar jam'iyyar hamayya ta CHP ce ta samu gagarumar nasarar lashe dukkanin kujerun shugabancin birane, ciki har da birnin Istanbul. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka kwana a cikin tantuna a wajen ginin Majalisar Isra'ila da ke birnin Kudus domin jaddada buƙatar su ta Netanyahu ya sauka daga mukaminsa. Masu zanga-zangar sun zarge shi da rashin mayar da martanin da ya kamata akan harin da Hamas ta kai ƙasar watanni 6 da suka gabata, inda suka buƙaci a yi sabon zaɓe. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan yake cewa a bayyane take cewa Prime Minister ya fifita muradunsa fiye da na al'ummar da yake mulka. Ƙasar Jamus ta halasta amfani da tabar wiwi a wani yunƙuri da gwamnatin ƙasar ke yi na kawar da kasuwar bayan fage ta sayar da miyagun ƙwayoyi.
Adults can now carry up to 25 grams of cannabis.
Wakiliyar BBC ta ce duk wanda ya kai shekara 18 da abin da ya sama zai iya ɗaukar gram 25 ko kuma shuka ta a gida. Sai dai an haramta shan wiwi ɗin a kusa da makarantu da filayen wasanni. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya rantsar da sabuwar gwamnati wadda mai bashi shawara kan tattalin arziki Muhammad Mustapha zai jagoranta. Firaministan, wanda kuma zai kasance ministan harkokin wajen ƙasar, an ɗora masa alhakin yin garan bawul ga hukumar Falasɗinu wacce ke gudanar da takaitaccen mulki a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Sabuwar gwamnatin ta ƙunshi ministoci 23, waɗanda shida daga cikinsu suka fito daga zirin Gaza.
The United States welcomed the lineup, saying a revitalized
Wakilin BBC kenan yake ce Amurka ta yi maraba da sabuwar gwamnatin da ta ce za ta tafiyar da al'amuran gabar yamma da kogin Jordan da kuma zirin Gaza. Jagorar 'yan adawar ƙasar Venezuela ta shaida magoya bayan ta cewa har yanzu akwai sauran lokaci da wani daga cikin ɗan jam'iyyar hamayya zai iya fafatawa da shugaban ƙasar Nicolas Maduro a zaɓen shugaban ƙasar da za a watan Yuli. A cikin wani saƙon bidiyo da ta fitar, Maria Corina Machado ta ce shugaban ƙasar baya da ikon zaɓen wanda zai yi takara da shi. An haramta wa Mr. Machado yin takara, yayin da a makon da ya gabata aka hana 'yar takarar da take goyon baya Corina Yoris yin rijista. Hukumomin ƙasar sun ce lokaci ya ƙure, ba za a iya ƙara wani suna kan takardar kaɗa ƙuri'a ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Inda rahotanni ke cewa sojojin Isra'ila sun janye daga babban asibitin zirin Gaza Al-Shifa mako 2 bayan sun kaddamar da farmakin su mafi girma na biyu a wajen. Zuwa yanzu dai hukumomin sojojin Isra'ila ba su ce komai ba kan batun. A daren da ya gabata kuwa dubban 'yan Isra'ila ne suka shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a birnin Kudus. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Bayan mako 2 na farmaki na biyu mafi girma na harbe-harbe da ruwan bama-bamai, Falasɗinawa da suka ga abin da ya faru sun ce manyan motocin yaƙi na Isra'ila sun fice daga cibiyar kula da lafiya mafi girma a zirin na Gaza a cikin dare. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke gudanarwa ta ce dakarun Isra'ila sun fice sun bar gwamman gawawwaki, yayin da mazauna yankin da asibitin yake suka ce sojin Isra'ila sun kokkona gidajen jama'a. A daren da ya gabata, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce asibitin na Al-Shifa ya zama wata mafaka ta 'yan ta'adda, kuma dakarun Isra'ila sun shammaci Hamas da farmaki na yankan shakku a can. Ya ce an kashe sama da mutum 200 'yan ƙungiyoyin Falasɗinawa da ke ɗauke da makamai, ciki har da manyansu, inda wasu kuma suka miƙa wuya. Can a birnin Kudus kuwa, dubban masu zanga-zanga sun riƙa sukar gwamnati kan gazawarta ta ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza, suna kuma kiran da a yi sabon zaɓe.
Mr. Netanyahu ya ce yana aiki ba dare ba rana domin ceto mutanen, kuma miƙa wuya ga buƙatun masu zanga-zangar zai amfani Hamas ne kawai.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To muna kama muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta ƙara wa'adin yi wa layukan waya rijista a ƙasar zuwa ranar 21 ga watan Yuli. Ba tun yanzu ba ne mahukunta a ƙasar ke ƙoƙarin ganin waɗanda ba su yi wa layukan su rijista ba sun yi hakan, sakamakon zargin cewa ana amfani da irin waɗannan layuka wajen aikata laifuka a ƙasar. To ko menene mahimmancin yi wa layukan rijista? Tambayar kenan da Imam Sale wa Abdullahi Adamu Baban Sadiq, wani masani kan harkokin fasahar sadarwa a Najeriya.
Duk lokacin da aka ce ga lamban waya, to lalle tabbas akwai wanda wannan lamba ke wakilta, kamar zanen hannu ne ko zanen tambari na hannu na mutum. Abu ne wanda yake unique, ma'ana babu wanda yake da shi. Shi yasa dukkan layuka in kana da lambar wayar salula misali, zaka samu duk duniya babu mai irin wannan lambar taka. Wannan ya faru ne saboda ana so wannan layin ne ya wakilce ka kai kaɗai, a yadda ka sha bamban na kowa haka layin ya wakilce ka. So amfanin yi masa rajista shine dukkan bayananka za a karɓa, kamfanin waya zai karɓi dukkan bayananka, sannan da adireshinka da sauran abubuwan da suke da alaka da kai kai tsaye. So duk wani abin da ya shafi rayuwarka, abin da ya shafi harkan buɗe account na banki, abin da ya shafi amfani da lamban waya a ko ina ne, duk inda za ka yi amfani da lamban waya yi amfani ko kuma ya wakilce ka misali. To wannan tsari na rajistar layin wayar salula shi yana daga cikin abin da yake samar da fa'ida ga ainihin mai amfani da wayar salula.
Amma ita gwamnati na ta jinkirta wa'adin da take bayarwa na cewa jama'a su je su yi wa layukan nan nasu rijista. Me za ka ce akan haka?
To, a gaskiya dai wato yanayin yadda aka fara tsarin yin rajistar layukan a Najeriya ba wani abu ne wanda aka saba masa da roadmap ba. Ma'ana roadmap wa a sama masa da wani tsari na lokaci wanda ke da alaka da ainihin mataki-mataki da za a riƙa bi wurin tabbatar da an gama registration ɗin nan. Na farko ya zama an yi la'akari da mutanen da ke ɗauke da layukan nan a ina suka fi yawa, a ƙauyuka ko a birni. Kawai an bar abin a buɗe a zahiri yadda ya bayyana mutane kenan. Kawai ka je ka yi, sai daga baya in abubuwa sun cushe sai a zo a ce an ba da kwana kaza a je a yi. Saboda galibi ɗan Najeriya ya ɗabi'antu da tsarin da ake kira fire service approach. Duk lokacin da aka ce a yi abu yana ganin kaman bai da wani amfani, ba wani abun kirki ba ne, sai lokacin da aka sa masa lokaci ko an sa lokaci, sai lokacin da abin ya zo gab lokacin zaka je ga layi ya tsawaita a wuraren da ake yin wannan rajista. Saboda ita kanta hukuma ba ta ba abubuwan muhimmanci sai ta samu lokaci ko kuma ta ba da wa'adi, tana ainihin tana ganin mutane sai an ba su wa'adi sannan suke bibiya. So abin da ni nake gani shine wannan tsari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Hukuma tabbas ta sa lokaci, kuma saboda akwai abubuwa da suke da alaka da tsaro, musamman mutanen da ke amfani da layuka marasa rajista ko wanda aka yi musu rajista amma da sunaye na bogi, suna zuwa suna aikata ta'addanci nau'uka daban-daban, ga matsalar tsaro, ga masu kidnapping da sauran abubuwa, ga masu satan ainihin account ɗin mutane, ga masu satan layuka dai abin da ya kira identity theft. So ire-iren waɗannan abubuwa ana yin shi har yanzu nan da layukan wasu, musamman waɗanda ba su da cikakken ainihin wato wayewa a ɓangare na zamani ko amfani da hanyoyi da na'urorin sadarwa na zamani.
Baya ga asarar da mutum zai yi ta rasa lambarsa idan aka rufe layinsa, akwai kuma wasu asarorin?
Akwai kuwa asarori da dama ma, musamman idan mutum ya yi amfani da wannan layi na shi wurin rajista, wurin buɗe account a banki, da wurin rajista na email, da wurin rajista na WhatsApp, da wurin rajista na duk abubuwan da suka shafi harkoki da na'urorin sadarwa. Idan ya makala waɗannan layuka a waɗannan wurare, kuma iya yi gwargwadon yadda ya sanya layin nan akan wurare da dama waɗanda suke wakiltansa, iya gwargwadon rashin da zai yi idan an rufe wannan layi. Saboda mafi girman haɗari ma yanzu misali idan password ɗinka ya yi expire, ma'ana kalmar sirrinka na email, ko kuma kamance. In kamance yanzu misali za ka yi amfani da wayar da kake amfani da ita misali ka yi resetting ɗin password ɗin. To amma idan hanya mafi sauƙi ita ce ta amfani da lambar waya. Idan wannan lambar kuma an riga an rufe ta, kaga babu yanda za a yi maka ka karɓi saƙo ta wannan layi. Haka ma banki, ka sanya lambar wayar ka a lokacin da ka zo buɗe account a banki, ana turo maka alert ta wannan lamba kuma baka je ka rajista ba. Idan aka doɗe wannan layi misali, kaga shikenan ba za ka ƙara samun saƙo ba.
Abdullahi Adamu Baban Sadiq, wani masani kan harkokin fasahar sadarwa a Najeriya. To hukumar kula da bashi ta Najeriya ta ce a tsawon watanni 6 sabbin gwamnonin jihohi 13 na ƙasar, ciki har da Kano da Zamfara da Katsina da Kaduna, sun ciyo bashin kusan naira biliyan 250 a ciki da wajen ƙasar. Gwamnonin jihohin na daga cikin 16 na ƙasar da suka ciyo bashin bayan rantsar da su a cikin watan Mayun 2023. Hakan dai na kunshe ne a cikin wani rahoto da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet, inda ta ce an ciyo bashin ne a tsakanin watan Yuni da watan Disamba.
2023. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Rahoton hukumar da ke kula da basussukan ta Najeriya ta wallafa a shafinta na intanet ya nuna cewar gwamnoni 16 na ƙasar sun ƙara yawan bashin da ake bin jihohin nasu da naira biliyan 509, yayin da na ƙetare ya kai naira biliyan 243 da miliyan 95, da kuma wani na kusan dala miliyan 300 kwatankwacin naira biliyan 265 da miliyan 37. Jihohin da suka ciyo wannan bashi sun haɗa da Katsina da Zamfara da Filato da Neja da Benue da Cross River da babban birnin ƙasar Abuja, inda ake bin su bashin cikin gida na naira biliyan 115 da miliyan 57, yayin da jihohin Kano da Kaduna da Nejan da Filato da Sokoto da Taraba da Zamfara sai kuma Ebonyi da suka ciyo bashi daga wajen ƙasar da ya kai dala miliyan 125. Hukumar kula da basussukan ta Najeriya ta ce cikin gwamnonin da suka ciyo bashi a wajen Bankin Duniya ko na bayar da lamuni na IMF sun haɗa da gwamnan Kano ya karɓo bashin dala miliyan 6, sai na Niger da ya karɓo bashin dala miliyan 1 da dubu 27, sai Filato da ya karɓi bashin dala miliyan 831, sai na Sokoto da shi ma ya ciyo bashin dala miliyan 499 da 472, sai na Taraba da shi ma ya ciyo bashin dala miliyan 1 da dubu 51, sai na Zamfara da shi ma ya ciyo bashin dala 655,563, sai kuma gwamnan jihar Kaduna da shi ma ya ciyo bashin dala miliyan 17 da dubu 69. Haka kuma ta ce a cikin gida bashin da ake bin jihar Katsina ya kai kusan naira biliyan 37, sannan kuma ya ƙara ya kai zuwa naira biliyan 99 kawo ƙarshen Disamba shekarar bara ta 2023, sai Zamfara mai naira biliyan 14. To kowane irin kallo masana harkokin tattalin arziki ke yi wa wannan lamari na ciwo bashi da jihohin ke yi? Dr. Aminu Achida masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a Sokoto.
Wata manuniya ce ta irin halin da ƙasar take ciki. To kaga in aka ci gaba da ciwo irin waɗannan basukan, za a shiga yanayin ba a iya biyan albashi, gwamnati ma ba a iya gudanar da ita kamar yadda ya kamata domin babu kuɗaɗɗaki. Muna ba da shawara su yi abin da ya kamata a ciwo bashi domin a sa su a bangarori na tattalin arziki da bunƙasa rayuwar al'umma, wanda wannan zai sa tattalin arziki ya bunƙasa, jihohin su iya tasowa da ƙafafunsu su iya biyan waɗannan basukan.
Jihar Zamfara na daga cikin jihohin da suka ciyo wannan bashi, inda mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya ce an sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne wajen ayyukan al'umma.
In ka kwatanta za ga cewa iyakar albashin ma'aikata da gwamnatin jihar Zamfara ta biya ya cancanci a ci wannan bashi. So wannan bashi da aka amsa domin a yi uzurin gaggawa daga farkon hawan gwamnati, ina tabbatar maka cewa wannan gwamnatin ba za ta tafi ta ban ma wani liability ba.
A shekara ta 2023, gwamnoni sun samu kason rabon arzikin ƙasa da ya fi kowanne yawa da ya ɗara na shekara 7, wanda ƙaruwar rabon arzikin na ƙasa ga sassan mulkin ƙasar uku ya biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi a ƙasar.
A dalili saboda lokacin sallar isha'i ya riga ya shiga. So kin ga wajabcin ya hau kanta, bata riga ta yi ba ne jinin haila yanzu, don haka wannan wajabcin shigar lokacin ya hau kanta. Saboda haka lokacin da ya zama ta ƙare haila sai ta rama wannan sallar isha'i.
Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Malama Halima kenan, muna kuma godiya da waɗannan bayanai da fatan waɗanda suka yi tambaya sun gamsu.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta kabarin ce ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.
To akwai wani saƙo kuma da muka samu daga Malam Zubairu Nasir mai tambayar na cewa BBC, ko kuna iya tambayar mana malamai yadda ya kamata a riƙa ciyarwa a wannan watan da kuma falalar ciyarwar?
To tun a farkon shirin kun ji cewa rahotanni daga zirin Gaza na cewa sojojin Isra'ila sun janye daga babban asibitin Al-Shifa.
Babu shakka za mu amsa muku wannan tambaya kuma domin samun bayanan da kuke buƙata na tuntuɓi Sheikh Awal Kwantagora, ga kuma amsa daga gare shi.
Ciyarwa a cikin watan Ramadan ko shakka babu yana da falala mai girma sosai da gaske kuwa.
To a jihar Borno da ke arewacin Najeriya, wadda ta yi fama da hare-haren Boko Haram na fiye da shekaru 10, al'amura na ci gaba da komawa kamar yadda suke a baya kafin fara rikicin.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi inda yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi ayyu sadaqati afdal, wani sadaka ne yafi falala?
Wani fanni da rikicin ya ɗaiɗaita shine na ilimi, inda a lokacin tsakar rikicin aka rufe makarantu har na kimanin shekara 2. Al'amarin da ya janyo koma baya ta fannin ilimi, musamman na 'ya'ya mata.
Faqala sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce sadaqatun fi Ramadan, sadakan da zaka yi shi a cikin watan Ramadan.
A wata ziyarar aiki da tawagar BBC ta kai jihar ta Borno, Badariya Tijjani Kalarawi ta ziyarci ɗaya daga cikin makarantun 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke Maiduguri domin ganin yadda lamuran karatu ke gudana, ga kuma rahoton ta na musamman da ta haɗa mana.
Haka kuma Ibn Khuzaima fi sahihi a cikin babi na fada'il shahr Ramadan ya kawo hadisi mai tsawo wanda ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya mana khutuba.
Akan abin da
Wannan ɗaya ce daga cikin makarantun sakandaren mata da ke birnin Maiduguri a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Wannan makaranta ta kasance ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira a lokacin da mayaƙan Boko Haram suke ganiyata da ƙayar bayan su a wannan jihar. Ya rayuwa za ta kasance wa al'ummar da babu makaranta a cikinta? Bari mu shiga cikin makarantar domin ganin irin abubuwan da suka sauya da kuma ci gaban da ta samu.
Ya lissafa abubuwa. Wannan ciyarwar da ya yi zai zamo mashi kafara ko dalilin yafewa kurakuransa, zunubansa.
A nan ɗalibai mata ne ke ɗaukan darasi a makarantar sakandaren gwamnatin tarayya wato GGC Maiduguri.
Haka kuma za a 'yanta shi daga wuta. Haka kuma za a ba shi lada shi wanda ya ciyar. Za a ba shi lada ba tare da an rage ma mai azumin ladan ba.
Darasin Ingilishi suke ɗauka, sanye cikin kayan makaranta, tsaf da su gwanin ban sha'awa, a nitse suke babu ko da ƙwarzane na tsoron hare-haren Boko Haram a zukatansu.
Shi ma zai samu lada cikakkiya. Har sahabbai suke tambaya, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-sa'im. Ba dukkanmu ne muke samun abin da za mu iya ba
Saɓanin a lokutan baya da mata ke fargabar zuwa ko da kasuwa ballantana makaranta. Wannan makaranta dai mai daɗaɗɗen tarihi ce, tun a shekarar 1947 aka kafa ta.
da baki ba ko mu ciyar da masu azumi.
A iya cewa kuma tun daga wancan lokacin ba a taɓa rufe ta ba, sai da rikicin Boko Haram ya karaɗe jihar Borno, sannan dole ƙanwar naƙi ta sanya aka rufe wannan makarantar.
Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ba wai dole sai yadda muke tunani ba. Ko da da abu kaɗan ne, ko da akan dabino ne za ka yi ƙoƙari ka ba mai azumi ko kuma ko da ruwa ne, shi ma yana ciki.
Daga bisani kuma sai ta zama sansanin 'yan gudun hijira. A wancan lokacin kuwa rayuwa ta kasance mai cike da ƙunci, ba wai ga ɗalibai kaɗai ba har ma da malaman makarantar.
Waɗannan suna nuna mana muhimmanci da falalan ciyarwa a cikin watan azumin Ramadan.
Kamar yadda Hajiya Bintu Diya Umar, shugaban GGC Maiduguri, ta
To kamar su waye ya kamata a ciyar?
Mutanen da ya kamata a ciyar
shaida mun.
Yanda zan misalta wannan abu dai abun mun ji jiki sosai.
su ne mabukata, waɗanda ke da buƙatar abincin. Kuma zai fi kyau ka fara tun daga gida, iyalanka, maƙwabtanka, 'yan uwanka, har zuwa inda ya sauƙaƙa.
Saboda ba wai ɗaliban kawai ba, har mu malaman da kanmu ma. Saboda mu malaman da kanmu ma akwai yaran mu a makarantar. Saboda haka yara kam gaskiya, especially 'yan mata, 'yan mata sun zama abin tausayi.
Waɗannan su ne waɗanda ya kamata a ciyar kuma da izinin Allah ciyarwansu zai samu ma mutum yafiya daga zunuban shi, zai samar wa mutum kafaran
Because cases na fyaɗe, menene menene, early marriage, abubuwa da yawa sun faru. Especially a lokacin da aka rufe makarantu, kin san nan ya zama IDP camp.
Wato ya zama sansanin 'yan gudun hijira kenan.
zunuban shi, zai samar mashi dukkan alkhairin da aka lissafa a cikin waɗancan hadisai da muka
Sansanin 'yan gudun hijira. To abubuwa da yawa na ban mamaki ya faru.
Kamar misali akwai waɗansu abubuwa da
karanta.
Kamar yaya ya kamata a aiwatar da ciyarwa?
suka faru da ba za ki taɓa manta da su ba a wannan lokaci?
Ya danganta da yanayin mutane da irin buƙatar da suke da shi.
Akwai abubuwa da suka faru wanda ba zan manta ba. Saboda eh to lokacin da aka rufe makarantun nan, zan iya tunawa a lokacin ni ba principal na nan ba ne, ni principal na Jiji Baga ne.
Wasu suna buƙatar girkakken abinci ne saboda ba su da halin da za su girka. Wasu kuma suna da buƙatar abincin ne ɗanye saboda suna iya girkawa ko kuma suna da yadda za su girka.
Zan iya tunawa lokacin 'yan matanmu sun tashi daga Baga garin gudu za su zo Maiduguri.
Saboda haka kowanne ya danganci iya buƙatarsa ko irin buƙatarsa.
Akwai 'yan matan da aka ɗauke. So up till now da nake gaya miki ba labarin su.
Abin da ya fi dacewa dai shine ka duba
Kamar sun kai su nawa?
'Yan mata guda huɗu wanda suke makaranta na.
ka gani menene ya fi sauƙi ga wanda za ka ciyar ɗin.
A lokacin wanne matakin karatu suke?
Shin za ka ba shi ne ya je ya dafa
Suna SS2.
Aji biyar kenan.
ko za ka dafa ka ba shi?
Eh, aji biyar zuwa shida.
Duk wanda ya sauƙaƙa.
So sun fita da nufin gudu su zo Maiduguri kila za su zo tudun na tsira.
Amma dai abin da ake buƙata ciyarwan dai, ciyarwan, ciyarwan shine ake buƙata saboda
To sai kuma abu bai kasance haka ba.
To sai dai kuma yanzu komi ya zama tarihi.
falalar da ke ciki, saboda ladan da ke ciki a cikin wannan wata, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu.
A kewayen da na yi a wannan makaranta, na lura tana da girman gaske. Baya ga tsohon ginin makarantar da aka yi da jan bulo, an kuma gina wani ɓangare da ɗalibai masu matakin shekara 4 zuwa 6 suke karatu a ciki.
Madalla Sheikh Auwal Kwantagora kenan, muna godiya kuma da hakan shirin zai dakata saboda hali na lokaci. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya yarda.
Ginin hawa biyu ne da aka sanya sabbin kayan karatu tun daga kujeru da fanka da allon zamani har ma da na'urar sanyaya ɗaki.
Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku huta lafiya.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge ni a wannan makaranta su ne sababbin gine-gine na ajujuwan ɗalibai.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da maimaicin filinmu na amsoshin takardunku.
An kuma ƙawata su da kujeru na karatu da fanka da duk abin da ɗalibai suke buƙata na karatu.
Kuma yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Da wuya ka ga irin waɗannan ajujuwan sababbi a wasu jihohin arewacin Najeriya waɗanda ba su yi fama da matsalar Boko Haram ba.
Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a
Wannan ya nuna cewa gwamnatin jihar Borno ta tashi haikan domin tabbatar da cewa ta farfaɗo da martabar ilimi a yanda take a baya kafin ta da ƙayar bayan ƙungiyar Boko Haram.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na gane mini hanya.
Akwai ɓangare guda da aka ware domin koya wa ɗalibai yadda za su sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Hukumar da ke yi wa ƙananan ma'aikatan lafiya da makarantun lafiya ta ƙasa rajista ta ce akwai makarantun lafiya da dama a Najeriya da ba su cancanci koyar da harkar lafiya ba.
Makarantar dai cike take da ɗalibai daga sassa daban-daban na jihar Borno. Wasu daga cikin ɗaliban ainihin 'yan gudun hijirar da suka samu mafaka ne a wannan makaranta na shekaru 2 su ne suka ci gaba da karatun bayan an sake buɗe ta.
Shugaban hukumar Bashir Idris Lifidin Jama'a ya ce sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen irin wannan makarantun a faɗin ƙasar domin tsaftace koyo da koyar da ingantaccen ilimin
Sunana Fatima Ahmed Izge daga karamar hukumar Izge.
Daman a nan cikin Maiduguri kuke zaune ko kuma a can Gwoza kuke?
lafiya a Najeriya. Yayin wata ziyara da ya kawo ofishinmu na Abuja, ya shaidawa Yusuf Tijjani cewa hukumar ta jinjina wa wasu gwamnonin jihohi da suka rufe irin waɗannan makarantu.
A muna Izge a local government na Gwoza kafin da muka dawo nan Maiduguri. Farko dai mun fara jin insurgency na Boko Haram shine muka dama farko ma dama muna da niyyar za mu zo nan mu yi karatu a can
Sai dai ya fara ne da bayani akan ayyukan hukumar tasa.
Wannan hukuma ne da gwamnatin tarayya ta kafa da tsari na kula da makarantu da suke yaye ɗalibai, ƙananan asibitoci wanda ake ce musu primary care center da
saboda ba makaranta sosai. Sai muka ce za mu zo nan mu yi karatu. To da muka zo nan mun kai sati ma nan gurin kafin nan insurgency na Boko Haram ya fara. Gaskiya ban ji tsoro ba, dan ni ne ma na zaɓa aka kawo ni wannan makaranta.
Kina da ƙawaye ne dama a makarantar?
health clinic da kuma health post. Wannan
Abin da shi ko ɗaya.
Asibitoci suna ƙauyuka ne.
Sunana Rukayya Bugali, ina Bama Local Government. Abin da yasa na zaɓi zuwa makarantar nan saboda na fi son boarding school, kuma makarantar nan na taɓa jin labarin shi, yana da akwai karatu sosai, shi yasa na zaɓi na zo wannan makaranta. Ina so in zama nurse. Abin da yasa na zaɓi in zama nurse, ko mata suna samun ƙalubale daban-daban, ko wurin fannin haihuwa ko irin abubuwa na mata ne, na fi so in zama nurse don in taimaka mata 'yan uwana.
Wani abin ban sha'awa da ke alamanta zaman lafiya ya samu wurin zama a wannan jihar shine cikin sabbin ɗaliban da aka kawo makarantar akwai Murjanatu Madu, kuma ɗaya ce daga cikin ƙannen 'yan matan sakandaren Chibok waɗanda mayaƙan Boko Haram suka sace. Ta shaida mini cewa ba ta yi ko ɗar ba a lokacin da aka kawo ta wannan makarantar.
Sai an cika
Saboda akwai karatu a makaranta.
Kina da
Kaga na farko dai, duk mai bukatun buɗe wannan makarantar zai rubuta mana a rubuce.
Saboda akwai yayata a ciki, kuma akwai ƙanwar mamanmu a ciki, ƙanwar mamanmu ma an ɗauke ta.
Kuma za mu ba shi ansa, mu haɗa mishi ƙa'idojin da ake so wannan makarantar ya kasance na da su, saboda ƙa'idojin suna da yawa, ba zan iya lissafa maka ba.
A wannan lokacin da aka kwashe 'yan mata? Sun dawo gida?
To bayan mun bashi, sai sake rubuto mana akwai haraji kuɗi da ake
Eh, zuwanta ma bai yi wata 2 ba, amma yanzu haka tana Abuja.
Iyayenki ba su samu fargaba ba ganin cewa an taɓa ɗauke ƙanwar mahaifiyarki da kuma yayarki, amma kuma suka baki kika tafi makarantar kwana kuma
sawa zai biya gwamnati. Ya je akwai abin da ke cewa rimita na gwamnati. In ya ya wannan kuɗin, za mu tura ma'aikatan mu su je dubawa na farko, wato advisory visit, su je su ga ya cancanta.
Ni yanzu haka ina garin nan ne. Ina wurin kakanmu ne, principal na GGG Chibok ɗin.
Idan ya cancanta, yawwa, idan bai cancanta ba, akan gaya mishi ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza da kaza.
Amma ba na jin tsoro saboda in na yi karatu wata rana zan iya zama doctor.
In ya gyara, sai sake rubuto mana cewa abubuwan da aka ce yayi yana buƙatar
Kina son ki zama likita kenan?
Eh, kuma akwai karatu a makarantar, shi yasa na zaɓa zan zo makarantar.
ma'aikatan mu su zo su duba cancantan ya buɗe wannan makaranta. Sannan za mu samu mutane kamar guda huɗu ko biyar za su tafi wannan makarantar su bi ƙa'ida ɗaya bayan ɗaya.
Akwai tsaro, ana ba mu abinci sosai, muna samun ruwa, wurin kwanciyar mu mai kyau.
In ya cika, sai mu bashi takarda mun amince gudanar da
Shi yasa abin da yasa na zaɓa na zan zo makarantar nan.
To a cikin wannan makarantar na yi kicibis da wata ɗaliba mai suna Zinatu Kabir Yusuf, 'yar asalin jihar Kano, wadda ta ce fargaba ko tsoro bai sanya iyayenta sun ƙi kawo ta makaranta a jihar Borno ba.
wannan. Kamar misali ƙa'idojinmu, dole ka samu fili, akwai ajujuwa, dole akwai library inda yara za su yi karatu, dole akwai abin da muke cewa computer lab, dole akwai lecture theatre, ɗakin karantar da yaran, sannan akwai ofishin admin, sannan akwai hostel na yara, sannan akwai wurin shaƙatawa, filin ƙwallo da sauransu na yara, sannan akwai ruwa wadatacce, sannan akwai wuta wadatacce, sannan akwai malamai da suke da ilimi, akwai takardar ilimi da muke buƙata na malamin da zai karanta a wannan makarantar.
Gaskiya da an ba wa babana labarin haka, da aka ba shi labarin haka, sai babana ya ce ta ta kowa ce nan in je Allah ya kare ni. Ana ta cewa makarantar bodi akwai wahala. Ni kuma gaskiya da na zo nan, ni kuma gaskiya da na zo nan Allah na gani abu daban-daban, babu wata wahala.
Idan mutum ya cika wannan ƙa'idan, akwai maki da muke bayarwa.
Ba kya ɗan jin tsoro da daddare haka in za ki kwanta bacci?
In ya samu percentage da muke to za mu yarda mishi ya fara
Gaskiya ba na jin tsoro.
Saboda haka ba kya fargaban komai.
karantar da yaran.
To baya ga sharuɗan da kuka gindaya kafin kafa irin waɗannan
A cikin darussan da ake koya muku, wanne kika fi so?
Zan iya haɗa biyu.
makarantun kiwon lafiya?
Me zai hana?
Alal misali, ga su ainihin
Ina son English da Hausa.
Saboda me kike son English da Hausa?
ma'aikatan ƙananan ma'aikatan lafiya, waɗanne sharuɗa ne wajibi sai an cika su kafin a mutum rajista
Ina so in koyi English kenan. Hausa kuma yare na ne.
Nan gaba idan kika gama makarantar sakandare ɗin nan, me
a matsayin shi na ma'aikatan jinya ko ma'aikatan lafiya, ƙananan ma'aikatan lafiya?
To idan ka san ƙa'ida na shiga jami'a, shi ma ƙa'idan mu haka
kike so ki zama a rayuwarki?
Gaskiya ina
ne. Yaro sai yana da credit guda 5, akwai turanci, akwai lissafi, sannan akwai science subject nan
Tashi tana faɗan gaskiya a gaban mutane da yawa.
Gab da za mu bar wannan makaranta sai na haɗu da Malam Ibrahim Abdullahi wanda ya kawo 'ya'yan shi mata makarantar.
guda uku, wato biology, chemistry da physics da wasu subject kuma a credit ne ba pass ba. In yaro yana da wannan, to ya cancanta a bashi gurbi ya karatu a wannan makaranta.
Ya ce lokacin da mayaƙan Boko Haram ke tada ƙayar baya a jihar Borno, rayuwa ta yi musu tsauri duk da bai yi karatun boko ba, amma burin shi shine 'ya'yansa su samu ingantaccen ilimi.
Babu baya ga makaranta, ina nufin ga wanda ya gama makaranta, waɗanne ƙa'ida ne mutum zai cika su kafin a yi mishi rijista a matsayin jami'i ko ma'aikaci, ƙaramin ma'aikacin lafiya a wannan hukuma taku?
Ina da yara biyu, wato ɗayan tana abin nan SS2, ɗaya kuma bana za ta gama.
To kaga muna karantar da mutane akwai kaman kashi uku.
Masha Allah. Baka karaya ba ko kuma jin tsoro kawo yaranka mata kuma makarantar kwana?
Akwai abin da ke cewa J2, akwai CHU, akwai CHO. To duk mutumin da ya karatu in ka ɗauka CHU sai ka yi shekara 3 za ka yi jarabawa semester na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida.
Eh to, ban karaya ba dan abin da ya sa duk wannan abubuwan da aka yi muna cikin garin ko gudun hijira ba mu taɓa fita ba ko ina ba. Ni da 'ya'yan na duka wallahi ba wanda ya fita, kuma Allah ya kare mu, muna ta addu'a Allah ya tsare mu da wannan abu.
Idan ka ci wannan semester, to sannan akwai abin da muke cewa professional exam. Mu hukumar za mu zo mu tabbatar mu yi maka jarabawa.
Waɗansu daga cikin iyaye sun yi ta ƙoƙarin ma yi wa waɗansu su yi wa 'ya'yansu aure a wannan yanayi saboda ana zaune a gida babu makaranta.
Idan ka ci, to za mu baka certificate. Bayan mun baka certificate, sai mu baka abin da ake cewa license, shaida mun amince da kai ka je ka gudanar da aiki a wannan asibitoci.
Waɗansu kuma ko da aka dawo ɗin saboda yanayi na rashin
Ƙa'idar mu kenan.
A baya-bayan nan an samu wasu jihohi a Najeriya da suka rufe wasu ƙananan, wato wasu
abin hannu ba su samu sun dawo da 'ya'yansu makaranta ba. Kai baka yi tunanin yi musu aure ba?
Eh, ni ban yi tunanin musu aure ba dan abin da ya sa ina da kishin su yi wannan karatu.
ƙananan makarantu na karantar da kiwon lafiya a Najeriya. Alal misali, waɗanda suka ce ba su da inganci.
Kuma ni a matsayina tela ne ni, ina da sana'ata, ina ɗinki.
Menene ya kuka ji? Menene matsayin hukumar ku game da wannan mataki da wasu jihohin Najeriya suka ɗauka na rufe irin waɗannan makarantu?
To ka gani? To saboda haka dai ɗan abun masarufi dai haka dai ina samu, kuma yaran na kuma ina da son su yi wannan karatu.
La, alhamdulillah, mun ji daɗi. Abin da muke so kenan jihohi
Eh,
Kamar kamar nan gaba
su yi. Kamar yadda na gaya maka, akwai task force da muka
eh,
wani mafarki kake da shi akan waɗannan 'ya'ya naka?
yi wanda mun fara aikin a jihar Kaduna, mun je jihar Benue mun yi.
To mafarkin da nake da shi ni dai wato ba abin da zai roƙo kamar addu'a, ko ba haka ba?
To akwai ma jihohin da suka fara aikin kafin mu zo.
Kamar jihar Gombe ta yi, yanzu Adamawa ta yi, abin da suke sun kyauta mana saboda makarantun sun
Kishin yaran wato su zama malaman makaranta.
Malaman makaranta dukan suka so su
fara yin yawa.
Ni na fi son haka, na fi
zama?
Idan jihohi suka taimake mu suna rufe waɗannan makarantu, to sun taimaka mana wajen gudanar da aiki, kuma zai rage yaye
dan gane da ya mace ta zama malaman makaranta, kuma bayan haka ko a gida za su riƙa karantar da 'ya'yansu da tsakani.
Hajiya Bintu dai ta shaida mini cewa abubuwa da dama sun faru a shekarun da aka ɗauka makarantar tana rufe, masu daɗi da marasa daɗi.
ma'aikatan da ba su da ilimin da za su gudanar da aiki. Saboda wannan makaranta na farko ba su da rijista, na biyu ba su da kayan aiki, na uku sun ɗauki ɗalibai ba za su karantar da su da ya dace ba.
To abin da ya faru, kin san lokacin da aka buɗe aka zama ya zama abinan IDP camp, sansanin 'yan gudun hijira.
To gaskiya muna goyon baya kuma muna kira ga gwamnonin sauran jihohi su ɗauki wannan matakin. Wanda idan baka da yarda, saboda akwai karatuttuka da yawa a makarantun, akwai environmental, akwai nursing, akwai lab tech, akwai pharmacy da sauransu.
Kin san da mata da maza duka a cakuɗe suke. So in kin duba yanda yanayin makarantar yake, ba wanda zai sa musu doka cewa kar mata su wuce gun maza ko kuma maza su wuce gun mata.
To idan kowane hukuma aka rufe aka nemi takardan amincewa kamun a bar wannan makarantar, tsakani da Allah za mu ji daɗi. Muna yabawa gwamnatin jihar Gombe State da Adamawa da suka yi wannan aiki.
To a nan ne aka samu matsala.
Muna kira ga sauran gwamnoni su yunƙura su yi wannan aiki, gaskiya zai taimaka mana.
'Yan mata da yawa sun yi ciki, abubuwa da yawa sun faru.
Ko a tunanin ku me ke sa ake samun yawaitar irin waɗannan makarantu na horar da ma'aikatan lafiya waɗanda ba su da inganci ko kuma ba su da rijista ne a Najeriya?
Shin kowane ƙoƙari shugabannin wannan makaranta ke yi domin cirewa ɗaliban fargabar kar abin da ya samu 'yan matan sakandaren Chibok ya same su?
Son zuciya da son kuɗi.
Ga abin da Hajiya Bintu Diya Umar ke cewa.
Matsalolin kenan kawai.
Eh gaskiya kin san as a principal every week nakan yi assembly sau biyu, wato ran Litinin da Juma'a.
Saboda na farko ya kamata ka bi ƙa'idoji. Abin da za ka biya ba mai yawa ba ne, ba zai biyu ba sai ga mutum ya bi ta baya. Na biyu kuma ana kallon kuɗin ne, saboda ba za su ɗauki ƙwararrun malamai ba, ba su da ƙwararrun wajen da za su karantar da yara, kaga ta nan za su bi ta baya.
Wannan abu kuma ba abin da za a taɓa manta da shi ba ne. So a assembly kullum muna gaya musu cewa su saki ransu, in Allah ya yarda abin da ya faru daga baya zuwa ga 'yan uwansu wanda suke Chibok ba zai faru ba.
To son zuciya ne da son kuɗi ke kawo wannan buɗe wannan makarantu wanda ana cutar da al'umma ne, saboda za su karantar da yaran da ba su da ilimi, kuma yaran in za su je su cutar da al'umma.
In Allah ya yarda ba zai faru da su ba. Kullum a assembly muna gaya musu.
Shi yasa za ka ga akwai yawan mutuwa 'ya'ya mata masu ciki da ƙananan yara, saboda masu aikin a wasu wuraren ba su da takarda.
After kuma ba da assembly ba ma, civic education teachers namu su da kansu ma akwai special forum wanda sukan tara 'yan matan sukan musu bayani akan su saki jikinsu, su daina tunanin watakila ko wannan abun zai sake faruwa da sauransu.
Ba kwa ganin mai yiwuwa wasu su ce wataƙila sharuɗa ne da kuka gindaya na
To wannan ya sa ma kin ga ɗalibanmu wanda suke aji biyu da uku, zan ce miki mostly yanzu junior students namu ma gannen su ne,
ya sa wasunsu duk da cewa suna da ƙwarewar da ta kamata amma ba su zo sun yi rijista ba?
A ina?
saboda su ma hankalin su ya riga ya kwanta, iyaye ma hankalin su ya riga ya kwanta, sun yarda da cewa wannan abu ba zai sake faruwa ba, kuma mun tabbatar musu cewa ba zai faru ba.
Ai wannan ƙa'idojinmu ba su da tsauri. Inda gaske ne suna so su yi, su zo su bi ƙa'idan da ya dace. Ba wasu sharuɗa ma, ai na gaya maka abubuwan da ya kamata a yi.
Ganin cewa an jima makarantu suna rufe kuma fannin ilimin ya kusan durƙushewa a lokacin da mayaƙan Boko Haram ɗin ke tada ƙayar baya.
Kuma duk abin da muka faɗa sharuɗan mu idan ba shi ba za ka iya karantar da yaro ba. To ka ƙaddara abin da muke cewa administration wani ɗaki ne na karantar da yara. Akwai abubuwan da to baka da shi.
Na tambayi Hajiya Bintu Diya Umar kowane mataki suke ɗauka domin ganin cewa Maiduguri ta cike wannan gibi a fannin ilimin, ga abin da take cewa.
Idan ka karantar da yara aiki ka kai shi wajen ya za ka yi ka nuna mishi wannan allura ne, wannan ƙashi ne, baka da shi. To kaga an cutar da yara kenan, bai samu ilimin da ake so ba.
Kin san yanzu kwamishinan mu na
Son zuciya ne kawai da son kuɗi suke yi.
A iya cewa waɗannan makarantu da marasa inganci ko na bogi da horar da ɗalibai, kuna da wani ƙiyasi ne na adadinsu?
education, ni ban san ma yadda zan misalta shi ba. Mutum ne mai ƙwazo sosai. Ina son tabbatar miki cewa kai ba ma mu yunkuro mu samu wayansu abunan jihohi ba, kai ina gama mun riga mun wuce ma wayansu jihohi.
Akalla yanzu gaskiya ba mu da shi, amma gaskiya suna da yawa. Yanzu ba zan iya buɗe baki in ce maka akwai guda kaza a jiha kaza ba, amma gaskiya suna da yawa.
Now za mu iya competing ko da Lagos, ba mu da matsala da wannan.
Amma mun ɗauki matakin, shi yasa na gaya maka mun fara jihar Kaduna, jihar Benue.
Because mun samu kwamishina na education daga Niger State ta zo Borno don abubuwan da muke a nan ya burge ta.
Muna sa ran ba mu so mu faɗa ne. Yanzu akwai jihar da za mu shiga sati mai zuwa. Muna so mu je ne ba tare da mun sanar saboda in sun je muna zuwa sukan kulle makarantun su gudu.
Ta zo nan makaranta na ta duddubi classes and ta yi recommending sosai, duk ta taba ta
To shi yasa ba mu da adadi, amma tsakani da Allah suna da yawa.
To menene matsayin misali ɗaliban da irin waɗannan makarantu suka horas?
gani kuma ta yi abin ya burge ta sosai. So saboda haka za mu iya competing da kowane state.
A iya cewa dai su ma ma'aikatan jinya ne ko ma'aikatan lafiya?
Ni yanzu a nawa tunanin ma in ba mu ne muka buɗi baki muka ce miki insurgency ya mai da education namu baya ba ma, in a assessment naki ne ba za ki ma taɓa sani ba.
A ina, ma'aikatan bogi. Ai ba su sake da 'yan makarantar firamare ko sakandare ba saboda ba su yi karatu ba, su da certificate. Saboda haka ba za mu iya ce musu ma'aikatan lafiya ba. Su ba ma'aikatan lafiya ba ne.
Za dai a iya cewa duk da matakan da gwamnatin tarayya da ta jiha ke ɗauka a jihar ta Borno wajen ganin an gaggauta cike giɓin ilimi da 'yan jihar suka fuskanta a tsawon shekarun rikicin Boko
Ma'aikata ne da sake da yaran firamare ko secondary school. Saboda haka su ma abin da muke kira quack ma'aikata, wato ma'aikata ne na bogi, ba su da certificate, ba za su iya cutar da marasa lafiya.
To ga waɗanda suka yi irin waɗannan karatu kuma yanzu gashi an rufe irin waɗannan makarantu, akwai wata dama da suke da ita daga a wannan hukuma taku da za su iya zuwa wataƙila su ga yaran
Haram, amma har yanzu akwai buƙatar shiga lamarin 'yan mata irin su Fatima da sauran matan da suke karatu a ƙauyuka da kuma garuruwan da ke jihar Borno. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa, daga Maiduguri a jihar Borno, Najeriya.
Ai daman kenan kawai su je su yi applying a makarantar da ke da registration a ba su admission su yi karatu daga farko.
To a gaida Badariya Tijjani Kalarawi.
Amma ba wanda za mu ce mu ɗauke su musu wani abu, a'a. Su je makarantun da ke da registration, in suka je website ɗinmu ana nan mun rubuta, kullum muna bugawa a jarida. So su je su applying in suna da takardun da ya
Bashir Idris.
To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kada ku manta za ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com don sake sauraron shirin da makaranta labaran da muka wallafa muku. Yanzu a madadin Muhammad Annur wanda ya haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
Ni Rabi'a Kabirin nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani.